Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. علينا هذا الأرض دا محمد، فذاك أكيك ذاك سلع وغرقد. Annabi Muhammadu. وذا أهد هذا قباء وبين ذا وذاك مراد منا محمد. Annabi Muhammadu. وذلك بدهان وهذا خندق به فر سقر كان قبل يهندد. Annabi Muhammadu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام على من اتبع الهدى، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمتقين، نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin karatunmu na Al'anwarul Muhammadiyya na Imam Ismail Annabahani. Yusuf Annabahani ya yi littafi na ta'ajibi, na ban mamaki, na ɗauke da sirrika da lamura da mu'ujizat da khasa'is na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karatunmu yau na magana ne akan wato yanayin siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na fuska. Imam Kurtabi yana bayyana mana irin yanayi na siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuska. Yake cewa lam yazhar lana tamamu husnihi sallallahu alaihi wasallama, bai bayyana gare mu ba gaba ɗayan cikakken kyawun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bai bayyana gare mu ba gaba ɗayan mu. Duniya musulmai maza da mata dukkaninsu babu musulmi wanda wato baya bin shari'an addini, sai dai wasu karkatattu, wasu kuma miƙaƙƙu. Amma dai alal haƙiƙa abu mai suna abu mai kyau, abin da ake ce masa abu mai kyau, babu abu mai kyau sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa Imam Kurtabi anan yake cewa bai bayyana ga musulmai duniya gaba ɗaya cikakken kyan manzan Allah ba. Manzan Allah mai kyau ne, amma cikakken kyansa bai bayyana ga musulman duniya gaba ɗaya ba, bai bayyana ba. Da ya bayyana cikakken kyansa ga musulman duniya gaba ɗaya, ina ai da ido ba zai iya ganinsa ba. Li'annahu law zahara lana tamamu husnihi lama ataqat a'yunina ru'yata sallallahu alaihi wasallam aw ru'yatu sallallahu alaihi wasallama. Da ya bayyana gare mu asalin cikakken kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga mu, to idanuwan namu ba zai iya ɗaukan ganinsa ba. Ka ji wani karatu ba? Ana maganan kyau, maganan akan kyau ake yi. Dama babin ma yayi magana ne akan kyansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa jamali suratihi, irin kyakkyawan suran da Allah ya masa. Shi yasa a farkon babin Imam Yusuf Nabahani ya ce, i'lam, ka fa sani fa cewa anna min tamamil imani bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama al-imanu al-iman bi anna Allah tabaraka wa ta'ala kad ja'ala al-khalqa bi dhatihi sharif ala wajhin lam yadhhar qablahu wala ba'dahu khalqun adamiyyun mislahu aw misluhu. Kaji fa, Ka sani cewa yana daga cikin imani, cikakken imani kuma, haƙiƙa Allah ta'ala ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farkonsa da ƙarshensa shi maɗaukaki ne. Ma'ana farkon halittarsa har ya zuwa wafatinsa shi maɗaukaki ne, a cikin wannan ɗaukakan yake. Kuma Allah bai bayyanar da wata ɗaukaka a cikin halittu kaf, wata ɗaukaka wacce ta ɗara ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Bayan shi babu, a yanzu babu, kafin shi babu. Imamul Busiri ya ce, fahuwa allazi tamma manahu wa suratuhu summa stafahu habiban bari'un nasami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake da cikakken sura, halittarsa cikakkiya ce. Allah ya zaɓe shi a matsayin masoyi, sannan kuma wannan zabin bai zamanto akwai wani zabin da zai zo ya ɗara tasa. Munazza'un an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi gairu munkasimi. Babu abin da zai zo ya daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a kowane irin hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya kawo hadisi dangane da wato yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fuskarsa, maɗaukakin fuskarsa, kyan fuskarsa. Fakadar al-Bukhari, Bukhari ya rawaito anil Bara'u, daga Sayyidina Bara'u bin Azib kenan, shi yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi wajhan wa ahsanuhum khulkan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyan fuska, ya fi kowa kyan halitta. Sayyidina Abu Huraira shi yake cewa ma ra'aitu ahsana min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin kyakkyawa wanda yake da kyau wanda ya ɗara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kyansa. Ka anna shamsa tajri fi wajihi, in kana kallon manzon Allah kamar rana na gudu ko yana tafiya ko yana gudana a fuskarsa, haka zaka gani saboda haskensa. Kada mu manta kuma hasken rana ko hasken wata an san musu ne daga cikin hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dangane da hadisin Jabir bin Abdullah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa inna Allah, da Jabir ya ce wa manzon Allah ma awwalu shay'in khalaqahu Allah, Annabi ya ce masa inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqa qabla an khalaqa al-khalqa qabla an ashiya'i, aw inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqa nura nabiyyika qabla an yakhluqa al-ashya. Wannan hadisin ya tabbatar da cewa da hadisin Sayyidina Umar da manzon Allah ya dafa kafadarsa, atadri man ana ya Umar, da ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Annabi ya ce masa ana allazi khalaqa Allahu tabaraka wa ta'ala kulla shay'in min nuri. Wannan duk ya tabbatar mana cewa da hadisin da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa marfu, yake cewa washamsa wal qamara min nuri wal lawha wal kursiyya min nuri wa nura absaril mu'minina min nuri wala fakhra ya Umar. Wannan hadisin duk sun tabbatar da cewa ai duk wani hasken rana da hasken wata duka sun samu ne daga hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu ilal Bara'u, an tambaye Bara'u bin Azib, akana wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama misla saifi, fuskar manzon Allah kamar takobi ne yake kyalli? Fakala ya ce la bal mislal kamari, hasken fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba kyalli yake ba, a tsaye hasken fuskan yake kamar wata a daren haskensa kwana 14, idan ka ɗaga kanka yadda car hasken yake, haka fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
Abin da yake yalƙi ɗin haƙorinsa ne. A cikin hadisin Anas ibn Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza takallama yakhruju, yake cewa yura yakhruju min baini sanayahu kan nur. Idan annabi yana magana za a ga haske yana fita a sakankanin haƙoransa, yana ƙyalli, yana walƙiya. Waɗannan duka suna nuna mana irin khasa'is yadda Allah ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu abubuwa. Imam Bukhari ya rawaito hadisi a cikin riwaya, wannan riwayan nan Bukhari ne wanda muka karanta, a cikin riwaya na Imam Muslim, hadisin Jabir ibn Samra, wa kala lahu rajulun, wani mutum ya zo wajen sai ce masa: akana wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama misla saifi? Shin fuskar manzon Allah yana kyalli ne kamar yadda takobi yake kyalli? Fakala ya ce: la bal misla shamsi, kamar rana yadda take tsaye cir da haskensa, haka fuskar annabi yake. A kwatance suka yi, amma abin ya wuce tunanin haka. Walkamari wakana ya ce mustadbiran. Wasu sahabbai daga cikin waɗanda suka yi magana akan fuskar annabi, babu kamar wanda ya yi magana kamar Samura da shi sai na Abdullahi Ibn Umar da kuma sai na Abi Huraira da shi kuma Bara. Shi Ibn Umar da shi Samratul Kindi da Jabir ibn Samra su suke cewa ra'aitu, sun karanto hadisin ne daga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ne asalin mai hadisin, yake cewa ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama fi lailatin, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani dare, fuskarsa ta kasance ka anna wajhahu kalkamari, fuskarsa kaman wata a daren haskensa. To waɗannan hadisan duk suna nuna mana cewa a fuska, kyakkyawan fuska, Allah bai halicci fuska irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kyan fuska. Shi yasa idan ana maganan kyau, in aka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana fidda, wato ana fidda uwa a cikin dara, ana fidda uwa a cikin dara. Shi Sayyidina Abi Ishaq Alhamdani shi yake cewa hajjajtu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na yi aikin hajji tare da manzon Allah, fakultu, sai na cewa matata, matarsa ɗin wace ce? Ita ce Asma'u ake ce da ita, a wata riwaya ana ce da ita Hindu, ba Hindu wancan na Sayyidina Hamzatu ba. Sai take tambayar matar, ita matar dama ta musulunta kafin shi, yaya fuskar annabi yake? Sai ta ce kalkamari lailatal badr, kamar wata a daren haskensa haka fuskarsa yake, annabi sallallahu alaihi wasallama. To fuskarsa wannan duka a karatun akan fuskarsa yake. Sannan akwai sahabi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya yi karatu tare da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, shine Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud. Da ya zo fassaran ma zaghal basar wa ma tagha, sai ya ce fuskar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da idon annabi sallallahu alaihi wa sallama ba irin na sauran jama'a ba ne. Masu cewa manzon Allah mutum ne kamar su. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas a cikin hadisinsa wanda Imamul Baihaqi ya rawaito hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Yake cewa a Aisha kai radiyallahu anha take cewa kana yara, manzon Allah yana kallo fil laili fi zulma, idan dare yayi duhu ba tare da ya haska ba yana gani da idansa. Kana yara bil laili fi zulma kama yara bin nahari fi dau'i. Wannan hadisin ma ya tabbata shi ma. Manzon Allah yana gani da daddare ba tare da ya haska ba kamar yadda yake gani da rana a cikin haske. Sayyidina Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim duk suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a cikin hadisin, ya ce: "Hal tarawna qiblati huna? Kun ga yadda nake kallon gabana?" Sai suka ce eh. Sai sahabban, sai annabi ya ce musu: "Fa wallahi ma yakhfa alayya." Wannan hadisin kuma abin da inda ya faru hadisin, waƙiyan da ya sa hadisin ya faru, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ana sallah, ana sallah fa, akwai waɗanda suke ɗagowa daga ruku kafin ya ɗago, akwai wanda suke tafiya sujada tare da manzon Allah, akwai wanda kuma suna riga manzon Allah, kuma shine liman manzon Allah, ashe yana kallon su, yana kallon su. Shi yasa duk wanda zai yi maka magana akan annabin nan namu, wannan annabin namu, zai ce akwai wani abu na annabin nan namu irin nasa. Gaskiya Shehu Ibrahim ya yi gaskiya da ya ce Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marrama zaka sabbihi. In kana neman mahaukaci, in kana son a irga cika a cikin mahaukata, to ka ce manzon Allah mutum ne kamar ka. A'a, ko ta yaya ba zai zama kamar ka ba. Suna sallah tare da sahabbansa, akwai wanda suna riga shi tashi daga sujada, akwai wanda suna riga shi dagowa daga ruku. Bayan an yi sallama sai ya ce musu: "Hal tarawna qiblati huna? Fa wallahi, na rantse muku da Allah." Kaga annabi ko da bai rantse ba ai haka magana sa yake, amma sai da ya rantse musu yace: "Ma yakhfa alayya ruku'ukum wala sujudukum." Wallahi babu abin da yake ɓuya a gare ni, ni ne liman ɗin, amma sujjadar ku da ruku'un ku baya ɓuya gare ni. Wanda ya riga ni ɗagowa ina kallonsa, wanda muka yi tare ina kallonsa, wanda in ne yake kwaikwayo na ina kallonsa. Annabi Muhammad, la ilaha illallah. Sai ya sake ce musu: "Inni la'arakum, wallahi ni ina kallon ku, min wara'i zahri, a bayan bayana." Kowane sahu annabi yana kallon mutumin. Wannan ido, wannan ido wani irin ido ne na kudura. Allah ya halicci idon da babu irinsa, shine idon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya tabbata daga cikin riwaya na Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin Anas, shi kuma daga Sahih Muslim, hadisin Anas ibn Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata siga yayi magana, ya tara sahabbansa bayan an yi sallah, ya ce musu: "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni imamukum, ni ne limaminku. Lokacin da muke sallah ina kallon duk abin da kuke yi." Shine liman fa a gaba yake, amma yana kallon abin da 'yan bayan suke yi ba tare da ya waiga ba. Dama ai siffar manzon Allah ne, wa yara man khalfahu kama yara man amamahu, yana kallon wanda yake bayansa tamkar yadda yake kallon na gabansa. Siffar annabi ne wannan sallallahu alaihi wasallama. Yace: "Ya ayyuhan nas, inni imamukum, fala tastaqbiluni birruku'i was sujudi." Kada ku riga ni ta wajen yin sujada ko ta wajen yin ruku'u. Fa inni arakum min amami wa min khalfi, ni ina kallon ku ta gabana da ta bayana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahu akbar. Imam Mujahid da ya zo fassaran wannan ayan, allazi yaraka hina taqum wa takallubaka fi sajidin, sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yara man khalfahu Minas sufufi, manzon Allah yana kallon waɗanda suke yin sahu na bayansa, sahun bayansa manzon Allah yana kallo. Kama yara man baina yadaihi, au wanda yake bayansa yana kallo, haka kuma wanda yake gabansa yana kallo. Imam Qadi Iyad a cikin Ashifa ya ce kana yara fi thuraya 11 najman. Wato wasu siffofin in ana faɗa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani bai isa hankalinsa ma ya ɗauka ba. Mutum ne ba tare da ya wai gaba ya gabansa kuma ya gabayansa, in ba annabin ba waye isa haka? To Allah ya datar da mu, Allah ya kara wa annabi daraja, Allah ya kara mana soyayyarsa da kusanci. Fajazakumullahu khaira jaza, wa akhtimu qawli bi qawli habibi: ad-dinu an-nasiha. Fajazakumullahu khaira jaza, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Nabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Nabi Muhammadu. علينا هذا الأرض دا محمد، فذاك أكيك ذاك سلء وغرقد. النبي محمد. وذا أهد هذا قباء وبين ذا وذاك مراد منا محمد. النبي محمد. وذلك بدهان وهذا.